Da sake ganawa a cikin labaran Ganduje Policy TV. A cikin labaran na wannan rana za ku ji cewa Kwalejin Ilimin Gwamnatin Tarayya da ke garin Bichi ta karrama mai ɗakin gwamnan Kano, Farfesa Hafsat Ganduje Goggo, da kyautar karramawa. Sannan muna ɗauke da tonon silili kan katin asibiti na bogi da ake zargin dakataccen shugaba Muhuyi Magaji ya gabatar ga kwamitin bincikensa na Majalisar Dokokin Kano. Daga labaran bayan fage kuwa, mahallata taron FCE Bichi sun nuna damuwarsu kan shawagin mugayen makaman ƙare dangi da suka gani tsirara a taron ilimi ba na siyasa ba. Wannan da sauran labaran na nan tafe daga ofishin mai ba gwamna shawara kan bunƙasar manufar gwamnati da ci gaban al'umma, Honorable Kabiru Inuwa Hayin Hago. Ni kuma sunana Maryam Abdullahi Tsanyawa zan gabatar muku. A yau ne Kwalejin Ilimin Gwamnatin Tarayya da ke Bichi ta miƙa kyautar lambar girmamawa ga mai ɗakin gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Farfesa Hafsat Goggo, saboda kishinta da kuma taimakon harkokin ilimi. An miƙa mata karramawar ne a yau Asabar yayin bikin saukar karatun ɗaliban makarantar a tawagar rukuni na huɗu. Da yake jawabi, shugaban makarantar Farfesa Muhammad Fage ya bayyana cewa karrama farfesa wajibi ne ba zaɓi ba, don haka ya ce sun zaɓe ta ne a matsayin zama zakaran gwajin abin koyin sauran mata.
Dr. Hafsat Ganduje has risen from a humble beginning to become a great manager of human and material resources.
Kafin mu je ga bayanin godiya da fashin bakin jawabi na mai ɗakin gwamna, bari mu waiwayi kaɗan daga tarihinta. An haifi Farfesa Goggo daga tsatson sarautar Gauyama a ranar Juma'a Sakaliya a 28 ga watan Disamba, shekara ta 1960. Ta halarci makarantar firamare ta Malam Madori da shekara, sai kuma kwalejin ilimi ta mata. Ta kammala digirinta na farko a fannin ilimin kimiyya daga Jami'ar Bayero Kano a 1981. Ta sake yin digiri na biyu a ilimin tsinkayen ɗan adam a shekara ta 1992. Har wa yau ta sake samun muƙeƙen digiri a fannin tafiyar da sha'anin jagoranci, sai kuma digiri na uku akan gudanar da tsare-tsare a shekara ta 2015. Farfesa Goggo, saboda kishinta na gina al'umma, ta zaɓi fagen koyarwa tun daga firamaren sakandare har zuwa jami'a. Kaɗan daga cikin 'ya'yanta akwai Dr. Amina da Injiniya Abba da Muhammadu Ɗan Autan Goggo. Yanzu kuwa sai jawabin da ta gudanar domin nuna godiya bisa karramawar da aka yi mata.
Today is an important day. Today is a day of celebration.
Babu shakka wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci domin ranar farin ciki ce ga al'ummar wannan makaranta da mutanen Bichi da sauran al'ummar ƙasa baki ɗaya.
For both the community of Federal College of Education Technical Bichi and those people that are resident in Bichi local government,
Gaskiyar magana ba abu ne mai sauƙi ba kwaleji ta yaye ɗalibai kusan kimanin 7,000 a fagage da dama.
the entire people of Kano State,
Gaskiya wannan nasara ce babba, kuma ya zama wajibi a gare ni na gode wa tushiya masomin dawa wajen ganin wannan makaranta ta kafu, wato shugaban makarantar nan na farko, da ta Umar M.
and the nation at large. Sincerely speaking, it is not easy for a college to run and graduate almost 7,000 students into various fields is indeed an achievement.
Ahmad, domin shine aka turo tun daga birnin tarayya Abuja don fara gudanar da ita. Ina farin ciki na kasancewa ta ɗaya daga cikin wannan waje, domin wannan mutum ɗan uwa ne na haƙiƙa ko miji ne ga 'yar uwata. Abin da ke nuni da cewa harsashin da ya aza a shekarun baya, har yanzu shugabannin da ke ci gaba da kasancewa suna ɗorawa wajen yin abin da ya kamata, wanda a yau na kasance cikin masu farin ciki a wannan makaranta.
I have to sincerely acknowledge one of my own who happens to be the founding provost of the institution,
Abin da ya kamata kowa ya sani, ilimi abu ne mai amfani, don babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba, haka ma kuma kowace ƙasa.
Dr. Umar, which means he has even gone higher than federal government, because the federal government, the compulsory education is only limited to the basic, the first 9 years of education.
A matsayinmu na 'yan ƙasa da ke nuni da cewa mun ɗauki rayuwar ilimi da muhimmanci, wannan yasa mai ɗaki na gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje shagwagwarmaya kuma jagoran talakawa.
But to our dear governor, he has accepted it that 12 years of education, they are very, very vital and important in the life of kids.
Shi ma ya taɓa karɓar lambar girma a wannan makaranta a shekara ta 2016. Hakan ta sa kuma a cikin sha'anin kishin iliminsa ya zo da tsarin ilimi kyauta kuma dole, wadda ta a matakin ƙasa kimanin shekaru 9 aka ɗauke a matsayin samar da ilimi kyauta.
And it is good. We are seeing such colleges progressing, because after finishing primary school, junior secondary school, senior secondary schools, eventually these students are going to be enrolled in higher institutions of learning.
Amma dai mai girma gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje, saboda kishin ilimi a tare da shi, ya samar da shekaru kimanin 12 a matsayin a yi ilimi kyauta. Babu shakka wannan abin jinjina ne.
I have to thank
Ina godiya ga shugabannin gudanarwa na wannan makaranta da duk sauran jami'an gudanarwa. Ina godiya. Allah ya taimake mu.
Thank you very much and God bless us all. Thank you.
Cikin mahalarta taron akwai mataimakin gwamnan Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai martaba Sarkin Bichi Nasir Ado Bayero. Har yanzu muna nan maganar taron da ya gudana a FCE Bichi, domin wasu daga cikin mutanen da suka halarci taron sun yi kakkausar suka da nuna fishinsu a fili kan yadda taron ilimi amma wasu jagorori suka ƙyale matasa shawagi da mugayen makamai a fili, lamarin da suka yi roƙon kaucewa hakan a nan gaba. Yanzu kuma sai bayanin Muhuyi Magaji, wanda a makon jiya ya shaida wa kwamitin da Majalisar Dokokin Kano ta kafa domin binciken zargin da ake yi masa, inda ake musu da kati cewa ba shi da ƙoshin lafiya, yana ci gaba da karɓar gwaje-gwaje. Hakan ta sa ya aike musu da katin asibiti domin zama hujja. To sai dai a iya cewa tsiyar nasara sai za shi gida, ashe hanyoyin kashe bera suna da yawa. Domin kuwa katin asibiti da Muhuyi Magaji ya aike wa majalisar yana ɗauke da lambar bogi. Jaridar Sahelian Times ita ta bankaɗo cuwacuwar, inda ta ce katin asibitin baya ɗauke da lamba, haka kuma duka bayanan binciken mutum ɗaya ne ya rubuta, wanda hakan yana da wuya a ce makeri ya san matsalar makiyayi. Yanzu haka dai ana ci gaba da jiran mataki na gaba. Yanzu kuma sai ɓangaren masu fatan alkhairi ga Farfesa Goggo kan kyautar karramawa da ta samu daga FCE ta bakin ɗan kasuwar nan AA Zaura.
Kabiru, wannan lambar girmamawa da aka ba mai girma uwar gidan gwamnan jihar Kano, Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wannan ba abun mamaki ba ne. Duba da yadda rayuwanta ta taso a matsayinta ta kai matsayin malama ta jami'a, mutum kamar ta wadda ba ta da wani abu sai kyautatawa da ɗawainiya da al'umma. To kusan ce ba mu yi mamaki ba, muna ma sa ran wasu makamantan kyaututtuka irin waɗannan za a yi mata, waɗanda ma suka fi waɗannan. Ina kyautata zaton in Allah yadda ba nan ba har na United Nation muke sa rai da ikon Allah, domin irin yadda ta rungumi jama'a, al'umma, musamman mata, take ɗawainiya da su a jihar Kano. Gaskiya ni dai ban taɓa ganin wata bayar Allah da ta yi irin wannan ba wadda take matsayi irin nata. Idan akwai abin da ya fi tauraruwar matan gwamnoni na Najeriya mata ya cancanta, domin muna zagayawa cikin duniya kuma muna ganin yadda mutane masu madafan iko ko mulki ko kuma matansu suke ɗawainiya da al'umma wanda ke ƙarƙashinsu. To kusan ce irin waɗannan ayyuka kamar ayyuka ne da na san kamar matan tsohon shugaban ƙasa na Amerika, wato Michelle Obama, tana yi, da kuma matar sarki na ƙasar Abu Dhabi, wato a UAE, tana yi. Irin su ne ayyukan da Professor Hafsat Umar Ganduje, Her Excellency, take yi, abun a yaba mata ne.
To da haka gaba ɗaya labaran suka ɗiga aya. Amma kafin na yi sallama, a madadin ofishin mai taimakawa gwamna kan manufar gwamnati da ci gaban al'umma, Honorable Kabiru Inuwa Hayin Hago, sai editan wannan rana Idris Garba Kwa, Khalid Shigari shine jagora. Sunana Maryam Abdullahi Tsanyawa nake cewa bisalam.